الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم.
صاد والقرآن ذي الذكر، بل الذين كفروا في عزة وشقاق. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص. وعجبوا أن جاءهم منذر منهم، وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. أجعل الآلهة إلها واحدا؟
إن هذا لشيء عجاب. To wannan sura ce an kira ta Suratu Sad, kuma Warshi suna kiranta Suratu Dawud alaihi salam. Duk sanda aka sura ta annabi ce, to akan ce alaihi salam. Idan kuma sura ta Allah ce fa kansa, Suratul Rahman, to ya zaka ce? To sai ka ce azza wa jalla. Idan aka sake samun wata fa, Suratul Malik, so sura mai mulki shine Allah, sai ka ce kuma jalla wa azza, sai ka canza. To haka abin yake. Wannan ba a Qur'ani yake ba. Suratu kaza maketun kaza ba Qur'ani ba. Balantana azza wa jalla ko jalla wa azza duk ba Qur'ani ba. Sumunan da take ana zazzanawa a gefe, alamun sumuni, alamun kuri, alamun sajada, alamun subu'u, duk ba Qur'ani ba. Duk bid'a ce. Wasalin nan bid'a ne. Da Qur'ani ba wasali. Ya'yan nan dan fa da kake sa wannan bid'a kake dan ku, saboda a farkon abun babu fa, babu ka, babu sha, babu za, babu zayu, ba zal, ba zaira, ba nun guda ko ba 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 kana sayan Gaskiya ta fi ko kuma Aminiya ba. Me za ka samu wani kaɗin akwai ƙa ko ɗa, amma ba a yi alamar ba. Amma saboda kai Bahaushe ne, in ka zo ɗaki ba za ka ce daki ba, sai dai ka ce ɗaki. In ka zo ƙaro, amma karo aka rubuta, to amma ba za ka ce karo ba, sai dai ka ce ƙaro. Ko in ka zo kwaɗo, kwado ba, sai dai ka ce kwaɗo, amma ko ba a saka ma wannan huk ɗin ba. Saboda kai to saboda su Larabawa ne, ba sai an samu wani ɗa ba, ba sai an samu komai ba. Da haka suka yi dama, a haka suke. Ba wani abu ne Ƙur'ani ya zo sabo ya nuna musu ba. Haka ake dama can, wai ba wani abu, haka dama suke rubutunsu, kamar yadda muke rubutunmu kafin a samu Rabi'atu, kafin a samu Dr. Abdallah Uba, haka muke yi. Mai yiwa kuma da can a cikin irin tafireta irin tamu ta da, mai yiwa akwai alamun ɗa da aka yi, amma dai a kwamfuta babu wanda ya kawo yadda za a rubuta ɗa sai Dr. Abdullahi Uba Adamu. Shi ne ya kawo dabarar da in ka saka sunansa kawai fa a kwamfutar ka, in ka sa sunansa Dr. Abdullahi Uba Adamu, ko da ke wancan yana da tsari, mahaifiyarsa, sunan mahaifiyarsa kuma idan ka rubuta Rabi'atu a kwamfuta, in ka zo wajen ɗa, in ka danna X, to sai ka ɗa ta fito. In ka zo wajen B, amma kana ka rubuta ba, in ka danna B, to sai ga ba ta fito. To in ka zo wajen ƙa, in ka danna Q, sai ga ƙa ya fito. Yana cikin kwamfutan nan, duka biyu suna nan yanzu. Duk abin da zan rubuta idan mai ɗa ne za ka ɗa ɗin, amma kafin shi babu, kuma har yanzu ba wanda ya yi. So daga muna gode masa ƙwarai da gaske. Wannan kaga ai ya taimaka, ka ai kaga ba za a tsine masa ba. Allah bai tsine masu tsine ba, saboda ya bayyana abin da ya sani wanda zai amfani mutane. Yanzu shine shugaban jami'a ta Abuja, Kuma mahaifinsa ma yana da ransa, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya. Shine kantoman farko a Kano, mahaifinsa. Duk abubuwan nan da ake cewa El Rufa'i ya yi a Abuja na Rusau, to ubansa ya fi shi. Duk ya rushe Kano gaba ɗaya, ba irin zagin da ba a yi mar ba, ba irin addu'a da ba a yi mar ba. Da kaman cewa idan mutum yana kan gaskiya addu'a ta nemar wani abu ko zagi ko baki da tun ai ya mutu, to yana nan da ransa. To saboda Allah ya saka musu alheri. Wannan sura ta fara da sad kamar yadda aka faɗa, an amai da suratul sad saboda ta fara da wannan sad, wannan harafi na hija'iyya. Harafai 28 su ne waɗanda aka rubuta ƙur'ani da su, aka harhaɗa aka tashi ƙur'ani. A baje da hawa za kalamanarsa a fara ƙarsar cakar zagasha, su ne guda 28. Wannan ƙa'ida ce ta magaribiya, amma ƙa'ida ta sharƙiya a baje da hawa za kalamana sa a fasa ƙara shata cakar razaga, to su ne wannan da su aka yi ƙur'ani. Saboda haka irin waɗannan harafai da Allah ta'ala yakan fara da su a farkon wasu surori don ya nuna wa larabawa ne waɗannan fa harafai da su aka haɗa aka yi ƙur'ani, ba waɗansu harafai aka nemo daban wanda ku san su ba. Saboda haka in kun isa da kuka ce ba za ku yi imani da shi ba, wanda aka saukar ba za ku yi imani da to in kun isa ku kawo kwatankwacin sura mafi ƙaranci a cikinsa da fasaha ta, ba wai mutum ɗaya ba, duk larabawa ku haɗu ku kawo sura mai kama da inna a'adaina kal kautsar. Kuma lokaci ne da ake alfahari da fasaha, sannan kun kasa. Dan an ce ga wani mutum saboda wata fahimtarsa an ce da shi ko kafiri ne ko shi mushriki ne ko kaza kaza, to ya a riƙa gwadawa da irin waɗannan. Larabawa gaba ɗaya ba su yarda da ƙur'anin ba, ba su yarda da wanda aka saukar ƙur'anin ba. Su ko waɗanda ɗin ake cewa suna kaza suna kaza, ƙur'anin a ƙirjinsu yake. Yanzu ba ga gwani Musa ba ya shigo, da za ka ƙone ƙur'anan duniya gaba ɗaya na hannun Laraba da na hannun kowa, ya zama a duniya ba ƙur'ani, babu shi a wajen aljanu, babu shi a wajen mutane. Wannan a inda yake a zaunan nan da ya sa kwagirinsa a gaba ba zai tashi ba sai ya rubuta ƙur'ani sukutun da ka. Abin da zai buƙata ta to kawo min tawada, ku kawo min alƙalami, ko idan ƙur'ani zai irin namu ku kawo bukari, ku kawo magwaji, ku kawo koya, ku kawo yambari, ku kawo alkasa ta ɗigo idan kuna so muku laftara. Wannan zai yi buƙata kawai. Amma nan inda sai dai ko ya tashi a bi a gani in zai je ban ɗaki ko to ai ma ba ma ƙur'ani a duniya. To amma kila saboda ko wani salati da yake yi ko kuma biyayya da yake ga wani malamin sa wanda ya karantar da shi ƙur'ani, to sai a ce da shi mushriki ne kuma. Haɗa shi daidai da waɗannan waɗanda suke neman annabi ido rufe su kashi. To saboda haka ya kamata mutane, idan fa mai faɗar magana wawa, to bai kamata mijiyin wanda yake ji shi ma iji wawa ya zama wawa ba. In fa ka ji ka yadda, to shi Allah ba ruwansa, a bakin wawa akan ji magana. Wato ai wane ne fara, ina ruwan wane a gunka yanzu, dan saboda kayanka ya bata kai ka gan shi a hannun wani sai kai ka ce ba karɓa ba. In ce a ni ba ni aka, ina ruwanka da wanda ya bashi. To shine Allah ta'ala saboda girmama wannan harafin ma shi kansa, tunda kun kasa, to ni a gona muhimmi ne ku haɗa waɗannan harafan 24, ba dabo ba ne, ko ku haɗa sura, fatu bi suratin misli, ku zo da sura kamar sa, fatu bi suratin min misli, fatu bi suratin misli, sura ɗaya. Da aka ce fatu bi ashar suwari, sura 10 suka kasa, fatu bi suratin suka kasa, fatu bi suratin min misli, ko kuma bi suratin, ko ma wace irin sura ku kawo ku rubuto, suka kasa. Walid bin Mugira shine wanda ya fi su fasaha duka, aka taru wajensa, da har ya fara ba da kai. Da Allah ta'ala yake da shi, zarni wa man khalaqatu wahida waj'alhu malan mamaduda wa bayyin shuhuda wa mahattu tamhida suma yadama anazi kalla innahu kana li ayatina anida sa'urhiquhu sa'uda. To da yaji haka shine kuma sai yaji yake nema zai sakko. Larabawa suka zo, muna ganin kamar to me kace ce, a ai fa maganar tafi ƙarfi na gaskiya, wannan ba magana ce ta wasa ba, ba maganar Muhammad ce. Yace ka dai yi tunani, kai ai ba yadda za a yi na iya wannan, ka dai yi tunani. To shine innahu fakara wa qaddar, Faqutila kaifa qaddar, summa qutila kaifa qaddar, summa nazar, summa abasa wa basar. Haka bai ta yayi ta tunani, yana ta yawo, me zai faɗa, an tilasta yi wai sai ya faɗa, yana ta tunayarsa abin da zai ci. A ƙarshe dai in haza illa sihirin yusar, sihiri ne, dan saboda ya wuce magana mutum. In haza illa qaulul bashar, haka ka faɗa. Allah ya to sa'urhiqu saqar wa ma adraka ma saqar, la tubqi wa la tazar, lawahatun lil bashar, Allah ya tusa ashar, har zuwa ƙarshe. To ya wanda aka gaya wannan magana amma suka kasa, ga harfan 28 ɗin a hannunsu sun kasa. To saboda haka, to balantana ma farkon abbreviation ne na wani suna na Allah, ko as-sabur ko as-sadiq. Wal qur'ani ko wal sad, wato budewa da sad, ba da shi aka yi rantsuwar ba, wani sun ce an yi rantsuwa da shi, to amma nan ba da shi aka yi rantsuwa ba, kawai Allah ta'ala ya ambace shi ne. Wasu malamai suna cewa Allah ne ya san ma'anar wannan, waɗansu suna cewa ba zai kasa alaka da waɗansu sunaye na Allah subhanahu wata'ala ba, ko in sunaye na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda aka saukarwa da wannan littafi. Wal qur'ani, Allah ta'ala yana rantsewa da qur'ani, wato idan ya kasance ko ba ku yarda da shi ba, ba ku yarda da wanda aka saukar ba, to ni na ma rantse da shi saboda girmansa, saboda gaskiya ne, ba zan rantse da abin da ya kasance ba gaskiya ba ne. Wannan saboda ya ƙarfafa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama gwiwa, ya zo da alqur'ani, an ce wannan qur'anin sihiri ne, an ce bokanci ne, an ce waƙa ce. To sai Allah ta'ala saboda ya yi wa su waɗannan kafirai raddi, sai ma ya rantse da alƙur'ani, ce na rantse da ƙur'ani. Kaga ko ba a ce komai ba, ka san shi ne, shi ya saukar da shi kenan. Zizzikir, wato ƙur'ani shine ma'abucin bayani, ma'abucin zikiri, ma'abucin wa'azi, wato cike ike da wa'azi, cike ike da bayanai, cike ike da abubuwa na ɗaukaka, cike ike da shahara. Duk an fassara wannan azzikir da wannan. Ƙur'ani shine kaɗai yake da wannan tibyanan likulli shay'in, kamar yadda muka fara faɗa a farko. Bal ladina kafaru, amma to menene jawabin na wannan rantsuwa? Shine cewa lalle Qur'ani ya gaskiya ne, Allah ta'ala shine ya saukar da shi, ba kamar yadda suke faɗa cewa waƙa ne ko suke faɗa sihiri ba ne, ba haka ba ne. Su kafan nan sun san gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun san Qur'an nan, sun jarraba, sun kasa, sun tabbatar ba shi ya kirkiro shi ba. Walaqad na'lam innahum ko yaquluna innama yu'allimuhu bashar, annahum yaquluna, suna cewa wai mutum ne ya koyar da shi. Allazina kafaru, waɗanda suka yi kafirci, su dai sun zama fi izzati, a cikin girman kai da ɗaukaka da irin dukiya da ‘ya'ya, kamar yadda Walid ɗin nan na gaya muku, Allah ta'ala ya mutu wannan buwaya da ɗaukakar da girman kan ita ta hana su imani da Alƙur'ani, su yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa shiqaqin, kuma da saɓani da musu da suke yi wa Allah subhanahu wata'ala, suke yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kam ahalakana, wannan bayani na farko kenan. Idan Allah ya sa sun ji sun dawo, to in ba su dawo ba ga wata hujja, wanda ya saukar da Alƙur'ani nan shine ya halicci kowa, shi ya halicci duniya, shi ya halicci komai. Waɗanda kuka ji an halakar, ni na halicce su, ni na halakar da su. To yanzu kuma ga ni ga ku, kuma za ku irin ta tasu na halakar da ku, ko kuma a'a za ku bi abin da na aiko annabi na a yanzu. Kam ai da yawa a halakana muka halakar min qabalihim, kafin waɗannan Larabawa a Quraysha, min ƙarni mun halakar da min ƙarni jam'u da yawa. Alƙarni shine abin da ake cewa sanctuary, wato sanctuary, wato abin da ya shafi shekara 100 kenan ji. To amma nan mutanen da suka rayu a shekarun ake nufi. Da yawa mun halaktar da mutanen da suka rayu a cikin karnoni, shekaru aru aru. Saboda haka da suka halaka kuma sai suke kira fanadau, suke kira wai a cece su, a fitar da su daga cikin azaba, za su dawo. Yanzu sun gane kuskurensu, ko da sa'a ɗaya a ba su, na amal saliyan gairar ladhi kunna na amal, ko kuma rabbana akirna ila ajalin qaribin fa asaddaqa. Kada ka dan ko da dan minti ɗaya a dan saurara mana mu yi sadaka, mun ga farlata yanzu. Allah ya ce ina. To su ma a nan wala ta hina manas, hina manas laisa la ta ma'ana laisa ne, babu lokacin tsira kuma yanzu babu magana ta wuce jaffal kalam. Tunda Kun ki imani da littafi na, kun ki imani da manzannin da na turo, na halakar da ku. Daman na ce in ba ku imani da su ba zan halakar da su, ba ku imani da su ba ni ma na cika alƙawarina na halakar da ku. Yanzu ku zo ku ce kuma sannan in fitar da ku, to wannan ya zama renin wayo kenan. Kadan muna yin abin nan, wato ana abin nan, wato ana kattugo, kattugu ne ko kattugu, ana kattugu. Kamar ranar Alhamis, ranar Juma'a ana zauna gindin bishiyoyi, gaddawa suna ƙoƙarin koyon yadda za su riƙa rubuta Ƙur'ani da ka, ana samuwa kalmomi masu wahalar rubutawa, ana sa jinga waye zai iya abu wannan ya rubuta ce ba haka, wannan ya ba haka ba ne. To akan ce to a rubuta wala ta hina mana. To duk yawancin mutane sai su da wawu da lamalu da kuma ta da hasabe kuma ya da, to haka suke rubutawa. Da ce a lata daban yake, hina daban yake. To amma saboda in ka ɗauko ƙur'anin Warshin za ka ga an yi wani kaman ƙifaɗi, za ga shi ba haƙar ma shi ba hasaɓan ba, wannan taɗin dungunta ta tafi can ta dunguro haƙarmi, shi kuma haƙarmi ya yi ɗan wani dungu a bayansa, ya yi wata jela. To in kai sai ka ce to wannan hasaɓe ne ko haka. To in ba haka kai ba to sai a kama ka. In kai ta daban tana zaman kanta, ka zo kai hina, to don nan za ka ga ana sama hannu. Kuma duk ƙura'an da aka rubuta haka sai an kankare dole an mai da shi kaman kan da yake. Saboda haka rubutun ƙur'ani tauƙifiyun ne, haka annabi ya ce, ba ka da iko ka canza. Wala aure ba akwai alif ba a tsakiyar a da o, to haka nan ke tauƙifi ne. La'azaba hannahu haka yake, la'ilul jahim akwai alifi, duk haka yake. Irin wannan duk wani ya talu da wani ya da'u duk za ga akwai alif, amma ba haka ne kamata a rubuta ba, inda ba don tauƙifi ba ne. Wannan rubutu ne na insha'i, rubutun insha'i daban, rubutun ƙur'ani daban, rubutun aruri daban. Muna da rubutu iri uku. To na ƙur'ani tauƙifi ne, ba wanda zai ce zai yi daka, yadda haka an rubuta haka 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 za ka yi. To abin da ya isa a haka idan aka yi fakki a fassara, yanzu za ka wani kun idan ina ko tilawa nake, wani kun sai ga a maimakon na faɗi harafin kwan sai in faɗi fassara. To idan ban kula ba shikenan sai na wuce. A kwanaki muna karan na ce basharu, sai da wani na ce rajilu, sai daga baya sai na gano fassara ne ashe. To muna musaffa ne da malam, ina jin ko an lura da shi ko ran nan na ce muna musaffa, na kama wannan a kadabla, sai na zo akan cewa wani ka'ila ke ma haza illa basharun mislukum ya kulu min mata kulu wa yashrabu mimma tashrabuna. Na faɗa kuma sai na dawo in ce ma haza illa rajulun mislun, saboda a can baya akwai wani rajulun din, a gaba ma akwai wani. To sai na faɗe shi. Wannan duk ba wani abu ba ne. Ba Sardauna na ma je ina jin sai yana cewa zalikal faw abun nan ba, zalikal fawzul azim. Eh, haka ai zalika huwal fawzul azim ko yawma taral mu'minina wal mu'minati yasa'a nuruhum yanu yasa'a, ni sai in bashi wato gigari da yanu, wannan yasa'a, wancan nuruhum yasa'a, yasa'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim bushra kum al-yawma jannatin min tahtiha khalidina fiha zalika huwa al-fawz al-azim. Ni dai yadda nake tsammani kenan, da akwai irin zalika al-fawz al-azim daga mai sun fara daga tilka hududullah. To saboda haka Qur'ani yake, ba wai bai iya ba ne, gwani ne, har ma sarauta ce, kuma har ma khalifa jiyan nan ba gani ya girmama shi ba, har da wani sanda aka bayi na girma, duk dai saboda Qur'ani. Aka yi ta gwagwarmaya da shi kuma wajen ɗaya ayar ta gaba. To saboda ga wannan wa'ajibu sai suka yi mamaki an ja munzirin min, wai saboda mai wa'azin ya zo daga cikinsu, kamar alif lam ra tilka alif kitabul Hakim akayan linnas ajaban an auhayna. Duk gashi nan Allah ta'ala yana faɗa irin wannan cewa wai sai suka yi mamaki an ja munzirin min saboda mai wa'azi ya zo daga cikinsu. Dan menene ba za a samu wani wa qalu laula nuzila hadhal qur'an, to me yasa wannan qur'ani ba za a saukar da shi ala rajulin min alqaryatayn azim, wani mutum babba daga a cikin garuruwan nan guda biyun nan, ko dai Maka ko kuma ɗaki ba, sai wannan maraya matalauci. To wai su abin da suke mamaki kenan, mun taso da abin nan mutum ya zo kuma sannan ya fi mu hasada kenan ko. Wa qala kafiruna, sai kafirai suka ce na maka haza sahirun kaza, sahirun Wato mai sihiri ne, boka ne, kazzabu, mai yawan ƙarya ne. Kuma su da kansu sun ƙaryata kansu da kansu, ba su taɓa samun sa da ƙarya ba tun a lokacin jahiliya, balantana kuma da Allah ya aiko shi. Tun a wancan lokacin suke kiransa da al'amin, saboda babu amintacce irinsa. Har da su kore shi ma zuwa Madina, ajiyarsu duk wanda yake gudun wani abu nasu kare lalace yana gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai yana Ali ya wakilta ya rarraba mutane kayansu. Amma da haka wai su abun su makareci, ba ma makareci, a mai yawan ƙarya ne, kazza, mai faɗar babu. Malamanmu suna fassara irin wannan, ba sa cewa da annabawa suna ƙarya, sai dai su ce masu faɗar babu. To kun ji inda ake fa ladabi kenan, ake wa annabawa ladabi. Ba su suka faɗi mummunar magana, amma ba za su faɗa ba. Ajal alihata, yanzu ya sanya alloli su zama ilahan wahida ɗaya. Inna hadha la shay'un uja. Wallahi wannan yana daga abin da yafi kowanne abin mamaki. Duk yawan mutanen duniyan nan, wai kace wai Allah ɗaya, bayan mu nan kowace unguwa da Allahnsu, ga alloli 360, alloli 360 a kewayen Ka'aba. Amma yanzu wani ya zo ya ce duk mu rabu da su mu kama ɗaya, ɗayan da ba mu gan shi ba. Inna hadha la shay'un uja. Shine suka tattaru suka tafi wajen Abu Talib akan su kai ƙara wannan ɗanaka, in dai har wani abu yake nema, in dai mulki ne, mun yadda ifi mu saka shi ne shugabanmu gaba ɗaya. In dukiya ce, mu tattara duk abin da muke da shi mu bashi, ifi mu dukiya. Amma mu dai ya je ya ƙyale mu da kowa ya je ya ci gaba da bauta Allahnsa. Suka zo wajen Abu Talib suka gaya masa, lokacin ma ba shi da lafiya, suka gaya masa isa baki. Abu Talib ce, wai kai me ya haɗa ka da mutanen ne? Ya ce wallahi kalma ɗaya ce, in sun faɗa shi kenan na daina. Wacce ce kalma? Ya ce su ce la ilaha illallah, shi kenan. Kaga nan bibi ma ce Muhammadu Rasulullah. Su ce la ilaha illallah, shi kenan, ba zan ƙara ambato. In suka faɗa, duk duniya, duk Larabawa za su zo su miƙa wuya gare su, su yi biyayya gare su. A jama'in da ba Laraba sun kuma su yi ta kawo musu kuɗi jizya. In dai suka faɗi wannan kalma, ni kuma na lamunce musu wannan mulki nasu ne, kuɗi nasu ne, dukiya tasu ce, ɗaukaka tasu ce. To shine suka ce a aj'al ala ilahan wahida, ina ba za mu yadda ba. Shine ayar gaba, ku tashi mu tafi, ku tafi wajen gumakan ku ta bauta su. Inna hadha la shay'un yurad. Shi abin da Annabi Muhammad yake nufi da ku shine ku bautawa Allah ɗin, shikenan kun zama mabiyansa, sai kan da yayi da ku, shine shugabanku, shi zai faɗa a ji abin da yake nufi kenan. Shine abin da ayat ai nan za mu tsaya, shine abin da ayat ta faɗa kenan.
Na'am.
وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق. أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب. أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب. أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب. جند ما هنالك
لك محزوم من العذاب.
Wayannan ayoyi dai suna yin magana akan Qurayshawa ba su yadda su bauta Allah guda ɗaya tak ba, su abin da suke so a bar su akan allolinsu, Kowace ƙabila da Allahnta, kowace ƙabila da Allahnta, su abin da suke so kenan. Saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallama ya kira su akan wannan, shine suka yi taro, suka haɗa kansu, suka je da su da Annabi sallallahu alaihi wasallama gaban Abu Ɗalib, wato amminsa wanda ya rene shi, don saboda a sasanta cewa shi ya daina ambatan allolinsu, ya ƙyale su su ci gaba da bautawa allolinsu, shi kuma ya bautawa nasan duk abin kuma da yake buƙata su yi masa, su shugabantar da shi a kansu, ya fi su kuɗi, ya fi su ɗaukaka, su yi mar biyayya. Amma in ba haka ba, sam-sam za a ci gaba da gaba ne da yaƙi tsakanin shi da su. To shine da suka je, sai shi Abu Ɗalib ya tambaye shi, wai akan menene mutanen nan suke jayayya da kai har suka kawo ƙara? Shi akan abu ɗaya ne kawai, ni cewa ne idan suka ce la ilaha illallah kawai, to Larabawa gabaki ɗaya za su yi musu biyayya, ba wanda zai zama ragin ɗaka a ciki. Kuma dukkan ajamu'in da ba Larabawa ba, su kuma za su riƙa kawo musu dukiya, suna kawo jizya. Saboda kenan duniya za ta zama tasu. In dai suka ce la ilaha illa, to duniya gaba ɗaya ta zama tasu, da Larabawan da ba Larabawan ba. Abu Talib ya ce to ku kun ji? Sai suka ce a in haka ne gaskiya wannan sulhun ba zai ba. Wan alaqal mala'u, saboda haka sai su almala'u ana nufin manya a sharaf, ƙusoshi na ƙasa. To shine sai suka tafi, jin haka kawai sai suka tashi, suka ce da sauran jama'a a nimshu, ku tafi, wasa biru ala alihatikum, ku je ku yi haƙuri da bautar gumakanku, allolinku, wannan sulhu ba zai ba. Inna haza la shay'un yurad. Dama abin da ake nufi kenan, dama abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, mu watsar da allolinmu mu bauta wa Allahnsa guda ɗaya, shi kenan ya zama shugabanmu. To mun kuma ba za mu yarda da wannan ba. Saboda haka yanzu rigima ta dawo sabuwa, abin nan, ku tashi mu tafi. To shine suka tashi suka bar gidan Abu Ɗalib, suka bar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Suke cewa mu abin da ya sa ba za mu yarda da bautawa Allah guda ɗaya ba, ma sami ina bi haza fil millatil akhirah, a addinai waɗanda suka gabata kaman Kiristanci, Nasaranci, ba mu taɓa jin wannan ba. Wannan yana nuna maka cewa kenan wato addinin Nasara ba addini ne na tauhidi ba. Ba su taɓa ji an ce a bautawa Allah guda ɗaya ba a addinan da. To saboda haka su ba za su yi da kuma wannan ma fa ƙarya ce ba, sun ji. Ba waɗansu a cikinsu suna kan addinin Annabi Ibrahim ba har yanzu. To addinin Ibrahim shine addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, don kuwa summa auhayna ilayka an tabi'i millata Ibrahim hanifa. Sai muka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wahayi, muka yi aike gare ka an tabi'i millata Ibrahim hanifa, wato ka bi hanyar, ka bi addinin Annabi Ibrahim hanifan, addini wanda ya kauce kowane addini wanda yake na ɓata, ya kauce masa, shi ya tsaya kam akan tafarki na gaskiya. Wa ma kana minal mushrikina, Annabi Ibrahim bai kasance daga cikin mushrikai ba. Eh, Allah ɗaya yake bautawa, baya hada bautar Allah da wani. Kake na ƙarya suke. To saboda haka cewarsu ashe kenan ba mu taɓa jin wannan ba a addinan da suka gabata, kaga shi ma wannan ƙarya ce. In haza illa kitlaq, ba wani abu ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kiran mu zuwa gare shi ba, sai dai kawai al-ikhtilaf, ƙarya ce kawai, babu gaskiya a ci. Alhalin su ne maƙaryata. Suke cewa a unzila alaihi dhikru min bayyana, dan me ne za a ce wai a saukar masa da annabtaka, a saukar masa da Qur'ani a tsakanin nawa yake?
Dan waye shi zai zo da wannan? Haka suka faɗa kuma sun sha faɗa. Allah ta'ala ya sha kawowa wa qalu laula nuzul hazal qur'an ala rajul min alqaytayn azim. Suka ce menene yasa ba za a saukar da wannan alqur'ani ga wani mutum babba daga cikin waɗannan garuruwan guda biyu ba manya, kamar Makka da Taif? Manya ya kamata, an ba wannan yaro, wannan maraya, wannan marar gata, a ce kuma shine wai za a saukarwa da alkur'ani. Wato suna tuhumar Allah subhanahu ta'ala bai iya ba. To ma ji shi kuma irin amsoshin da zai ba su a wannan ayar da kuma wacce muke karantawa da waccan ayar take cikin suratul Zukhruf. To sai Allah yake ce da su, to na hani qasafna bainahum ma'ishatun fil hayati dunya. Ba ma wai alkur'ani ba, komai abin da za su rayu da shi ni nake rabawa na bai kowa. Na hani qasamna bainahum fil hayati dunya ma'ishatun fil hayati dunya, ni ne nake rabawa, kuma sannan ni nake ɗaukaka wanda kaga ya ɗaukaka, ni na ɗaukaka shi, wanda kaga ya ƙasƙanta, ni na ƙasƙanta shi. Wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'rin darajatin liyattakiza ba'dhum ba'ran sukriya. Na fifita wani akan wani dan saboda sashi ya riƙe wa ɗaya sashen izgili, kamar yadda suke yi yanzu. Mun ɗaukaka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun ba shi annabtaka, mun saukar masa da alkur'ani, to sai gashi su ne masa izgili, suna ce ba su yarda ba, suna ce ban iya ba, ba san cewa kuma komai fa ni nake bayarwa. Duk wanda kaga cewa ya ɗauka, ni na ɗaukaka shi, duk wanda ya kaskanta, ni na kaskantar da shi. Su da ban saukar musu ba haka na ga dama, shi da na saukar masa yadda na ga dama kenan, da na ɗaukaka shi yadda na ga dama, yadda na kaskantar su yadda na ga dama kenan. To har dai zuwa ƙarshen waɗannan ayoyi ɗin. To a cikin nan kuma a suratul Sa'ad ɗin, abinda Allah ta'ala yake cewa balhum fi shakkin min zikri, sun kasance a cikin kokonto game da wannan alkur'ani, game da wannan wa'azi da aka ce da su su bautawa Allah guda ɗaya, sai suka zama suna kokonto. To amma menene yasa ya ballan ma ya zuko azaba? Ai ba su ɗanɗani azaba ba ne. Duk wannan abubuwan da suke yi kawai dan na ƙyale su ne, amma da za su yar azaba dandanan sai kuma sun dawo taitayin su. So saboda Allah subhanahu wata'ala ya ƙyale kowa da tunaninsa da fahimtarsa, ya halicci hankali, ya halicci fahimta, ya raya ka, ya baka lafiya, ya baka dama, ga iska ka shaƙa. Saboda haka ya ce ka yi kaza, sai ka tsaya. In ka ga ya dace a wannan dama da na baka kai amfani da ita na baka, in ka ga bai dace ba shikenan. To wannan yasa shi yasa ake yin hisabi. In kai ba daidai ba a kama ka da laifi, a rubuta ma zunubi, in kai daidai a baka lada. Don saboda kai kake da iko. In ka ga dama ka ce bari na zauna, ka zauna. Kai bari ta yi kai kwanciya ma zan yi, sai ka kwanta. Babu za ka zo kwanciyar Allah kuma ya shigo ya hana ka kwanciya. A'a, ya baka dama ka yi abin da ka ga dama. Duk wanda zai yi wani aikin sabo da damarsa zai yi, in ya ga dama kuma zai iya cewa ba zan yi ba, shikenan kawai. Abin da yasa suke yin wannan da gangan suke yi, dan dai ba su ɗanɗani azaba ba ne. Bal lamma ya zuƙu azab, har yanzu maganar da ake yi ba su ji komai na azaba ba. Ba wani abu da aka yi musu a jikinsu ko fari irin yadda aka kama mutanen Annabi Musa da shi, ayoyi guda 9 don saboda su wa'azutu, duk ba a yi musu wannan ba. Ko kuma a ce to ga nan wata taguwa an sa musu, wato kamar ta zama karan zakaran dafin gwaji, wato a jarraba su da shi, ko kuma a ɗora musu wani abu, duk ba a yi musu ba. Idan lamma ta zo tana nufin cewa da korewa, ba a Bahaushe nan ba da kalma guda ɗaya wacce zai faɗi wannan. Kamar idan ka ce lam, idan a ce lam ya zuƙu azab, ba su ɗanɗani azaba ba a dacan, amma mai yiwa a yanzu ma a azaba suke. Amma ya ce lam ma ya zuƙu, ai tun farkon duniya, tun halittar su ba a taɓa ɗanɗana musu azaba ba har maganan nan da ake. Wannan shine ma'anar lamma. In ka ce kuwa lan ya zuƙu azab, ba su ɗanɗani azaba ba, ba za su ɗanɗana, kana nufin har abada kenan.
Daga yanzu maganan da nake har abada ba za su ɗanɗani azaba ba. To har irin su ma duk suna adatu na kai ne, wata ala ce ta korewa. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala zai musu tambaya. Idan sun gane sun bar wannan girman kan din fi izzatin wa shiqato, shikenan. Tambayar da zai mishi bayan cewar azaba ce ba su ɗanɗana ba, su tuna kuma su watsake su shigo taitayinsu don kar a yi musu azabar, su daina su dawo su bauta wa Allah guda ɗaya. To in ba su yi wannan ba, to shi ke tambaya, am indahum kaza'in rahmatar rabbikal azizul wahhab. Shin taska ta al-aziz shine Allah mabuwayi, al-wahhab mai yawan baye-baye, shine yake yin baiwa. Allah subhanahu wataala duk wanda kaga ya bashi abu shi yake bashi. Wannan hiba ce, kyauta ce ta Allah subhanahu wataala, kyauta ta girmamawa. Am indahum khaza'in rahamati rabbikal azizul wahhab. Shin taskoki na rahamar Allah subhanahu wataala, taskoki na ɗaukaka, taskoki na arziki, taskoki na lafiya, shin suna a gurinsu suke? Na Allah ɗin, wato al-azizul wahhab, al-azizu mawa wanda ba fa wanda ya isa ya ƙwace masa, azizu ne, mai ƙarfi ne, mai isa ne. Al-wahhab kuma mai kyauta ne, wanda ya ga dama yake bewa. To taskar tasa wato sun ƙwace a hannunsu take, shi ne yasa idan ya ɗau wani abu a taskarsa ya bai wani su ce bai daidai ba. To shi ne tambayar da yake musu. Am lahum mulku samawati wal, ko kuma mulkin samai da ƙasai nasu ne, faryar taƙu su hau sama su zauna akan al'arshi su riƙa yin hukunci daga can, suna hukunta kowa, wanda suka dama su bashi annabtaka, wanda da suka dama su saukar mai, wanda suka ga dama su walakanta, wanda suka ga dama su ɗaukaka. To in ko ba haka ba ne, to wannan irin hauka ne. To daga za a gane waye da suka ce in haza illa katulak, to za a gane to waye kenan yake yin karir a ciki. To wannan shine ake so su gane. Kuma su ɗin nan ba fa a gurin Allah ba sa kara sun karya ba, in ma aka kwatanta su da waɗanda ya zama sun gabata. Jundun wa'yansu fa 'yan rundunoni ne min al-ahzabi, jundun ma hunalika, wa'yansu 'yan runduna ne, 'yan jama'a ne ma a hunalika, wato 'yan kaɗan ma ƙwarai da gaske, ko kuma ma ɗin ƙari ce za'ida, mahazumu, waɗanda dama ababen kora ne, ababen yin galaba ne da su, da suka zance min al-ahzab daga cikin duk taron rundunoni na duniya da rundunoni na Allah subhanahu wataala. Su fa ba cikin cokali ne, amma suke irin wannan firfirta.
To yanzu kuma ga ci gaba da kawowa bayani game da sihirin hana aure ɓangaren maza. Kamar yadda wasu dama suka ji a karatun da ya gabata game da bayani akan alamu na sihirin hana aure, wato da kuma dalilansu, mun faɗi cewar har yanzu dalilan da suka saka a da aka samu ƙarancin tuzurai da gwagware da waɗanda suke yin juji da suke yin saura, a inda muka kawo abubuwa daban-daban har guda 20, muka ce su ne dalilan alal misali, ba duka ba.
jiya
To saboda haka yau ma za mu ci gaba da kawowa dalilai ko alamu na sammun hana maza aure kamar yadda yake faruwa a wannan zamanin. Amma a zamanin da ba a cika samun irin waɗannan abubuwa na yanzu, musamman ma waɗanda suke da ƙin jin magani da taurarewa kamar na yanzu ba. Mun dai kawo dalilai da sukan saka haka ɗin. Waɗannan alamu za mu raba su kashi huɗu ne. Akwai inda boka yakan yi amfani da shi kansa saurayin akan shi ya hana kansa auren da kansa, a inda zai kasance shi ne zai ƙi yin auren, duk wata shawara da za a bashi ba zai karɓe ta ba. Abu na biyu kuma, dalilin yakan faru ne ba a kan shi saurayin ba, a wani ne, wato yakan zo daga wani dalilin hana auren, ko dai
Idan ya ce ɗin yana so, idan ya kawo wacce yake so, kila ko iyayensa su ce ba su yarda da ita ba, ko ba su yarda da gidansu ba, ko ba su yarda da tarbiyyarsu ba, da sauran irin waɗannan dalilai, ko waɗansu abokai. Mutum zai kasance yana da wani aboki da ya yarda da shi, shine ya sa ma mutum wai idan yana neman budurwa wai sai ya tafi da wani abokinsa. To shaidanu sukan yi amfani da irin waɗannan abokan tunda sun san cewa in suka baka shawara za ka ɗauka. To saboda haka kullum idan ka zo kana neman yarinya, in za ka nemi shawarar su sai ka sun ce a'a, kar ka aure ta, su kawo maka wani dalili wanda tunda ka yarda da su sai ka gamsu da irin wannan dalilin. Akwai waɗanda kuma zai kasance dalilin rashin yin auren nasu, boka ne yakan yi amfani da kowace budurwa idan sun ce suna son ta, ko kowace mace, a inda faufau za ta ƙi. Idan ka batta ka koma kan waccan, ita ma ta ƙi. In ka koma kan waccan, ita ma ta ƙi. Saboda ka rasa yadda za ka yi, kuma ƙila an dame ka da surutu akan kai auren. Akwai wanda kuma zai kasance dalilin na rashin yin auren nasa bai san daga ina ba ne, shi dai kawai haka ya ji, kawai dai ya kasa yin auren. Duk wata hanya da zai bi ta yi auren sai ya ga ta toshe. Duk wani abu da zai kama don yi auren sai ga ya kubce masa. Duk wani abu da ya je nema don saboda ya yi auren sai ya rasa shi. Bai san daga ina ba ne. Shin wani hali ne nasa? Shin wannan abu sammu ne? Shin wannan kila ma za a yi tabinci a gano ba sammun, kamar misali babu sammu, kamar babu aljanu, kamar babu komai. Alhalin kuma shi ma boka ne yakan turo waɗansu shaiɗanu su riƙa haddasa irin wannan halin. Saboda haka waɗannan su ne abubuwa guda huɗu waɗanda za mu yi magana a kansu. Na farko shi ne wanda muka ce dalilin rashin yin auren daga shi kansa ne saurayin, a inda wani zai riƙa ji a koyaushe idan aka yi mara magana aure, to sai ya riƙa jin damuwa, ba abin da ya wasa a ce za a yi masa magana aure. In wanda zai faɗa shi da faɗa ne ya faɗa da shi da faɗa, in wanda zai zumbure baki ne ya zumbure ba, in wanda zai tashi ya bashi ne ya tashi ya bashi. Shi dai ko da yaushe baya so a yi magana aure. Duk maganar da ake ciki, duk hirar da ake yi mai daɗi, da an yi masa magana aure, to daga sannan wannan hira a gunsa ta gurɓace kenan. Kuma duk waɗansu nasihohi da za a yi masa na akan yi auren ba zai karɓe su ba. Nasihar da na gaba da shi za su yi masa, nasihar da abokai za su yi masa, kai hatta nasihar da malamai za su yi, kai hatta abin da shi da kansa zai karanta na farallar aure a littattafai, wannan ba za su saka ya himmatu wajen yin auren ba. Ba na mantawa ina sakandare na taɓa jin irin wannan halin. To kun san mawaƙi, abin da yake ji a zuciyarsa idan ba furta shi a waƙe ba, zuciyarsa ba za ta kwanta ba. Lokacin ina sakandare aji biyu, kawai sai na ji ina cewa Allah ka karɓi sahihiyar addu'a ta da nakan yi bayan dukkanin sallata, na faɗin ya mai hani mai kyauta, ka taimake ni ka daina yin kuma mata, kuma masu ran sauran ka zam halakarwa, dukkan abin da maza sukan ji a mata, a gare ni an ɗauken sare na huta, ni duniyar ma na ga ta yi ƙazamta, domin yawan matan da ke a cikinta, halakarsu Allah dam ta zam haskawa. Jama'a sukan daman akan ka yi aure, aure akwai falala, ka yi shi ka more, ina faɗin tafi can ku tashi ku dare, ai duniyar yau ta mu ce ta gwagware, falala a gunmuku har akwai ta ajewa. To a gane wannan fa tun wajejen shekara ta 1972 ake magana, lokacin ana makaranta, ana sakandare. A sannan daga baya ai irin aure da ake yi dai na sunna dai, sai gashi kuma an yi ya'ya ko yanzu in ka tsaye ni ba zan ishewa ga adadinsu. To amma a wancan halin, irin wannan halin da nake faɗa haka ne ni ma na ji, har kuma na waƙa irin har na furta shi. Wayannan baitoci ba su kenan ba, na taɓa karanta wayannan baitoci sannan nake wa mata, yan mata lacca a makarantar shekara a sakandare, inda suka matsanta min sai na yi waƙa, sai na yi waƙa. To yin sai na karanto wayannan baitocin, to aiko ba su ji daɗin wayannan baitocin ba saboda irin abubuwan da suka nuna. To haka yadda na faɗa din, akwai waɗanda suke a yanzu haka suna nan miliyoyi masu wannan hali. Su waƙa ɗin ne ƙila ba su ko kuma sun waƙa ɗin ba a ji sun rera ta ba. Akwai wanda zai kasance ma in ya san a guri kaza ko gida kaza ko gari kaza akwai budurwa a garin, ƙila gida ne na 'yan uwansu, ƙila gida ne na ƙawayen iyayensa ko Abokan iyayensa maza, to fa ya washi wa'annan gidajen kenan. Za ga cewa yana ƙin kaiwa ziyara irin waɗannan gidajen gudun cewa kar wani tsautsayi ya faɗa a yi masa maganar auren wannan yarinyar, ko a gidansu ko a can gidansu yarinyar ko yarinyar ita kanta. Na sha ganin waɗanda ɗin irin wannan ya faru da su. Akwai wanda zai kasance kuma baya son ya ga mace, to idan ya ganta ɗin akwai irin abubuwan da yake ji. Yakan ji zuciyarsa ta buga, ko ya ji faɗuwar gaba, ko ya ji tsoro, ko gumi ya keto masa, wani abu makamancin wannan. Haka duk lokacin da ya ji muryar mace haka zai ji, ko ma ya ga wani abu wanda irin na mace ne, kama ce gyale ko wani takalmi irin na mata ko ɗan kunne ko arowaro, wani abu ne dai makamancin wannan, to haka zai ji irin wannan damuwar, haka zai ji irin wannan halin da yakan shiga. Akwai wanda zai kasance ma in ya san a wannan hanyar akwai mace, amma tsakaninsa da matar kila ba zai fi wannan hanyar idan ya bi ta bai fi mita kamar 100 ba kawai. Ya gwammace ya bi ya zaga ya bi mai mita 1000, kilomita guda, ya za wai dan dai kar ya fita inda wannan matar, dan kar ya je ya ga wannan matar. A maimakon ya bi shortcut, ya gwammace ya bi doguwar hanya ya ta zagewa ya ta zagewa, kamar yadda Bahaushe yake cewa hanyar lafiya a bita da shekara. Kuma idan aka yi rashin sa'a ya kacibis da mace, to fa sannan ne zai ji kaman ba shi a sama yake, a ƙasa yake, gaba yake yi, baya yake yi, shin kafofinsa makwa suna motsawa kwa idan yana tafiya. Yana so fa i wuce ta, amma sai ya kaman ɗaure shi an dabebe shi a gurin. Duk mun samu masu irin wannan halin. Akwai wanda ya kasance zai je yana son matar, ji baya kinta a zuciyarsa, to amma kuma yayi maganar auren ne ba zai iya ba. Akwai wanda zai ji ko kuma ya ƙayyade wa kansa wani lokaci ko wani hali, wai sai wannan halin ya tabbata, ko sai ya kai wannan halin sannan zai aure, ko sai ya gama makaranta ya samu digirori iri kaza, ko kuma a'a sai ya kai wani matsayi akan sha'anin kasuwanci ko a ƙwarewa da wata sana'a, ko kuma sai ya kai wani matsayi a cikin karatu na Alƙur'ani, misali ya zama gangaren, ya zama yana rubuta Ƙur'ani da ka wani abu ne makamancin wannan, ko ba zai aure ba sai ya yi kaza, sai ya yi kaza, ya gama ginin gidansa, sai ya kai ga ya yi gida ya gina, shi ba zai zauna a gidan haya ba, shi ba zai yi aure yana da keke ba sai yana da babur, ko sai yana da mota, ko sai yana da matsayi iri kaza, ko sai ya ci zaɓe tukunna. Abu ya tafi ya tafi ya tafi, ya yi ta tafiya, bai ta tafiya ba zai ankara ba, sai ya ga warin ƙannansa, sa'annin ƙannansa, ko kuma waɗanda suke shekarunsu ɗaya da ƙannansa sun yi auren ba auren ba sun mahayayyafa. To a nan muke jan hankali ga samari da 'yan mata da dukkan waɗanda ma ya kasance ya kamata a ce su yi aure ba su ba, su sani cewa Allah subhanahu wata'ala shine ya halicce ku kuma ya kawo wannan ƙa'ida wacce sai ta haka ne ita kanta duniyar za ta ci gaba, sai da aure, hatta lafiyan nan sai da auren zai zama ta tabbata. Kuma ya halicci waɗansu gaɓoɓi a jikinku waɗanda suka kasance su kuma amfaninsu sai an yi aure. A kenan idan ba a yi aure ba, ba za su yi aikin da Allah ta'ala ya halicce su saboda shi. Muna magana fa ta yadda Allah ya tsara. Allah ta'ala ya tsara bai yadda namiji ya biya bukatarsa ta wata hanya ba in ba ta aure ba, sai waya Allah idan ta hanyar kwarakwarai, ta hanyar kuyangi, ta hanyar bayi, in ya kasance a sanda ake jihadi ne na ɗaukaka kalmar Allah. Mace ba a yarda ta biya bukatarta ta wata hanya ba, ko da kuwa da wani ɓangare a jikinta za ta yi amfani, lallai sai ta hanyar aure. Ba a yarda saurayi ya amfani da hannunsa ko wani abu ya biya buƙatar kansa ba, hakan nan mace ko amfani da wani namiji ɗan uwansa ko mace ‘yar uwarta. A gane Allah ta'ala ya hana wannan ƙuru-ƙuru, ya yabi wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum innahum ghayru malumin faman ibtaga wara'a zalika fa ulaika humul adun. Allah ya yabi waɗanda ya kasance farjinsu gabansu ba sa aiwatar da shi sai a wajen matansu, in maza ne sai abin da hannunsu kuma ya mallaka shine bayi. Idan haka ne fa innahum ghairu malumin, ba ababen zargi ba ne, tunda sun yi abin da Allah ta'ala ya yi musu umarni ya halatta musu, ba kuma zai zarge su akan wannan ba.
Amma wanda yake zai biya bukatarsa wara a zalika, ba ta hanyar aure ba, ba ta hanyar kuma bauta ba, ko macen ne ko namiji, to Allah ta'ala ce waɗannan su ne ya kasance suka ƙetare iyakar Allah. Wa man yata'adda hudullahi kuwa fa ulaika humuz zalimuna, ya farfada a gurare da yawa. Wa zalimuna kuma humul kafirun. Waɗanda suka ƙetare iyakar Allah, waɗannan su ne azzalimi. Azzalimi kuma ai su ne kafirai. To saboda haka in an gane wannan, to shikenan sai mu dora akan abin da muke magana. Nasiha tamu shine duk wata gaba wacce ya kasance Allah ta'ala ya halicce ta amma ba ta yin aiki na abin da Allah ya halicce ta din, to a ƙarshen ta lalacewa ne, ko dai ta motsi, ko kuma ta mutu, ko kuma cuta ta kama ta, a ƙarshe ta lalace. Ba ka ganin likitoci sun lissafa ɗaya daga cikin dalilan kamuwa da kansa ta mama shine daɗewa ba a yi aure ba, shine daɗewa ba a shan nonon, wato babu haihuwa kenan, ko kuma ana haihuwar amma kuma ana ƙin bewa yaron nono. Saboda me kenan? Saboda shi nonon baya yin aikin da aka halice saboda shi, saboda haka sai sankara ta kama shi, kamar yadda take kama goro, kamar yadda take kama dankali. Kuna ganin guragu yan uwanmu waɗanda ya kasance Allah ya sa musu na ƙasa a ƙafa, muke fata Allah ya ba su lada, wanda ba sa iya tafiya, wanda suna da keke wanda suke tuƙawa da hannu, amma in kuka duba hannayen nan za ga masha Allah kwantakwara kwantakwara, akwai ƙwanji sosai. Amma in kai ƙasa ka dubi kuma ƙawon sai ga su kuma shafal shafal. Me ya kawo haka? Za ku gane cewa waɗannan hannayen da suke lafiyayyu masu ƙarfi da ƙwanji, saboda suna yin aikin da Allah ya halicce su saboda shi, shine suna riƙewa wannan abin handle na tuƙa wannan keke, suna motsa hannayen. Wannan ce ta sa hannayen suka zama lafiyayyu, jini yana gudana. Magani idan an ce mace tana da nuna ƙanana ƙanana ko kuma ma babu, abin da likitoci suke ba da shawara shine su samu wani abu mai kama da bal tana ta lelayawa a kewayen nuna, sai ka cewa jini dama jini ne baya zuwa, jijiyoyin sun buɗe, jini yana zuwa, sai ga nonon kawai sun tashi sun girma. Wannan ce ta saka in kuka duba za ku ga cewa yawan wayanda suke yawan ƙara da ƙanƙantar gaba, yawan ƙara da motsewar marina, yawan ƙara, sai ga cewa marasa aure ne, saboda wayannan gaɓoɓin an halicce su ne a yi amfani da su wajen aure ba a yi. Matan da za a gani cewa suna fama da ƙara, yawancinsu na ba sa jin yadda suke so a gabansu, motsewarsa, rumur da sauran irin waɗannan dalilin da yake kawo ke. Ko kuma ya kasance ga maman ya fito ya yi girma, amma saboda an daɗe ba a yi aure ba ko an daɗe ba a sha shi ba, sai ya a hankali a hankali kuma yana koma yana motsewa. To saboda haka wannan ba wani abu ne yake nunawa ba illa wayannan gaɓoɓi ba sa yin aikin da Allah ta'ala ya halicce su saboda haka muke jawowa hankali akan cewa wayanda ba su da aure, ko don saboda wannan lafiya ta jikinsu, ya kasance su yi don su ƙwato lafiyar jikinsu. Baya ga falala da take da yawan gaske ta aure, baya ga lafiya da ake samu wajen kusantar iyali, baya da ladan ciyarwa, da ladan biyayya, da ladan haƙuri da ake samu. Kuma yanzu za ku duba gani cewa ba wani likita a duniya da za a ce kana cuta iri kaza bai baka shawara ka riƙa yin motsa jiki gwargwadon halinka, gwargwadon lafiyarka, gwargwadon shekarunka, ka riƙa motsa jiki iri kaza. Da yawa daga cutoci da ake fama da su, irin na hawan jinin, irin na suga da sauransu, kansa da sauransu, yawancinsu ciwon hanta ne, ciwon kwai. Idan da a ce masu yin wannan tun wuri, tun da ƙuruciyarsu sun fara yin wato exercise, suna motsa jiki, to waɗannan cutoci ba za su sami, ko ku sun sami su ɗin dandanan za a iya shawowa kansu. To wannan shine ɗaya daga cikin abubuwa guda huɗu da na faɗa za mu yi magana akan musamman da yake hana maza aure. To amma yanzu ga guda ɗaya mun fara kawowa, da fatan a karatuttuka na gaba za a ji sauran guda uku ɗin.
Ina jin nan za mu dakata. To madalla, you are welcome, sannan ku da zuwa. To abin da makaranta daidai Allah ya ba mu ladan, wannan kai kuskure Allah ya saka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وصلى وسلم على سيدنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah.
Daga nan sai ne kamar ha musu, sai kuma daga baya na gane ba shi ba.